Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi, ilaha illallah aiki.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje a cikin wannan safiya da wannan marece na Litinin, wanda ya zo 9 ga wannan wata da muke ciki na sabuwar shekara, wanda Alhaji Ila na Hayya lamba 10 ya haɗa wannan kokowa a can birnin Cote d'Ivoire tun cikin watan Disambar, wanda aka haɗa ta tun ranar 24 ga wata, sai ga ranar jiya Lahadi kokowa ta zo ƙarshe. Babu shakka inda Abdulhadi wanda ya zo premier cikin wannan kokowa da an kai, sun kai final tsakani ne da ya shi da Abdu Yakuba ƙanan ƙashin dusa, shi ne ya zo na biyu a cikin wannan kokowa. Sa'an nan wanda ya zo na uku shi ne Hayya Ibrahim. Wanda ya zo na huɗu cikin wannan kokowa da an kai shi ne Umaru Isuhu Dogon Tawa, shi ne ya zo na huɗu a cikin wannan kokowa da an ka haɗa can birnin Cote d'Ivoire. Ina fatan dukkan wanda ya halarci wannan kokowa, babu shakka ga da final nan ta zo, sai ku ƙara diba ku gani shin wane ne ya riga zuwa ƙasa a cikin wannan kokowa da an kai. Saboda haka ita kokowa dama mai buwarta kenan. Na Alhaji Sagalo ya ce ba farau ba adda ciwo ƙarau kaga ƙarshenta. Dalilin haka muke jinjina ma Alhaji Ila na Hayya lamba 10 wanda ya tsara wannan kokowa. Yau gashi ta zo ƙarshe, inda premier ya samu 150 000, inda deuxième ya samu 100 000, inda troisième ya samu 50 000, inda quatrième ya sami 20 000. Saboda haka sai mu ce Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Daga na kuma da La'ilu Kugubce Buza nake tura muku wannan sabon labari. Salamu alaikum, yau ranar Litinin.